Cikin sauri da kuma nasu ra'ayi ne.
Kamar yadda kuke gani, matasa
Sannan 'yan Nijar waɗanda da kuka gani matasa, cikin su nan babu mutum ɗaya daga ciki wanda yake goyon baya a
suna yin magana
Ba mu goyon baya a saki Ba mu goyon baya a saki
Ba mu goyon baya a saki
Yadda kuke gani dai gashi nan a cikin bidiyo.
Bazoum ba a sako shi, zama Daram tana nan ciki.
To har yanzu dai magana ake ta ba za a saki Bazoum ba, wato musamman ma mun ga matasa kamar yadda kuke gani ga suna a cikin bidiyo, har yanzu dai suna ikirarin cewa ba za a saki Bazoum ba saboda wannan ikirarin da Majalisar Turai ta turo wa shugabannin Nijar akan cewa lallai yanzu yanzu a saki Bazoum bayan shekara 2 daga hamɓarar da aka yi masa ta shugaban ƙasa, inda yanzu muke ganin goggon matasa suna fitowa suna yin bidiyo irin wa'annan bidiyon, suna kuma nuna a ra'ayoyinsu akan ba sa so a saki Bazoum da dai sauran wasu abubuwa dai da suke faruwa dai a Nijar ɗin. Shi yasa muke shiga lungu da saƙo muna kawo muku yadda take kasancewa. To dai wannan magana ta Majalisar Turai yanzu ita ce ake ta magana akan ta, irin abubuwan da suke ta faruwa akan wannan magana da suka yi na lallai a saki Bazoum ɗin yanzu yanzu. To menene ra'ayinka ga wannan labarai da muke bayarwa? Gefe guda kuma mun samu matasa wasu su kuma sun ce suna bin goyon bayan a saki Bazoum saboda ai yanzu lokaci ya yi shekara 2 kenan kuma yana nan a kulle ba bai shaƙi iskar 'yanci ba. Wannan lokaci ne ya kamata ce an saki Bazoum ɗin, shi ma ya dinga watayawa kamar sauran jama'a. Wannan magana dai ita ce dai ake ta yin ta. Amma kai menene shawarar ka? Rubuta mana a comment section, shin a sake shi ko kuma dai a ci gaba da riƙon shi? Jiya mun kawo muku labarin yadda wato Nijar ɗin ta mayar da martani akan wannan zance da Majalisar Turai ta turo wa wato shugabannin Nijar. To Nijar ɗin sun mai da martani. Idan baka ga bidiyon ba, ka je ka ga bidiyon, yana nan a ƙasan wannan bidiyon. Shi muka saka jiya jiya nan, shine na ƙarshe wanda muka saka, wanda labarin ya ɗauki hankalin mutane. A to dai ku ci gaba da kasancewa da ni, mu za mu ci gaba da kawo muku labarai a wannan tasha mai albarka ta muku. Ci gaba kawai da kasancewa, ku like, ku subscribe, za mu ci gaba da an turo muku wannan labarin. Gode.